To masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabai na Basil Baby Nice, gida gida, lungu da saƙo. Yau ma an tsince ni a cikin man shafa, a sabulun wanka, duka dai hada soson wanke wanke. Kike dariya. Yanzu a cikin wannan girkin ma da na yi mana biki ji kanshi ba? Ai hadda ni a ciki, ni ce ɗanɗanan cikin. Au salo? To ba sauraro kun ta ce salo, to barin ajiye wannan salon mu na fi Kaddara ko Ganganci tare da bazawara mai guje-guje. A shirin da ya gabata mun ji inda ita waccan aboki zaman taku aka gaya mata cewa ba kwa samun abinci da waye, ta ce a zo a siyi muku abinci, aka kawo kayan abinci. Sai aboki ya zamanki ta kira waya take gaya masa tana cewa gashi an kawo kayan abinci. Daga lokacin wai me ya ci gaba da faruwa?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, na yi mantuwa. Shi dai wanda na aura na bayan na, gaskiya ina alfahari da shi kuma ina son shi dan har Har gobe ma, ko wannan ma abin da na zuwa labarin nan na faɗi mai, na ce ya saurara zan ba da labari.
Daga baya kenan?
Yana nan kuma yana saurare. Duk da dai rediyon baya kai mana, sai dai ya duba ta ya zo. To shi yana da addini, dan ko wasu karatuttuka a gurin shi na koya. Zai je ya koyo karatu kafin na fara guje-guje kenan. Yana zuwa ya koyo karatu ya koya min.
Yake lokacin da ba a fara tunanin wannan ba, sai kina tsaya ki koya kenan.
Eh. Eh, ina tsaya in koya. To sai kuma ƙarshen mutuwa aure na, na ce na kwana a makabarta. Shine sai wani haka, wani dai cousin ɗinmu ne haka
Baki gaya mana ba dai, kuma da muna tafiya a labarin dai kin ce mana ha a makabarta kin kwana, to mu ji inda kika kwana ɗan ba shi ma kenan kin yi mantuwa.
Eh, to shine ma Eh, na yi mantuwa.
Na'am.
Shine ƙarshen mutuwa auren ma to ai. Da suka je irin lokacin fashin sallah ya zo min a ranar a dare. Na yi gudun na tafi wani bishiyar mangwaro na kwanta, to kuma sannan ya zo mini. To ina yin ciwo duk wata in zan yi ciwo kamar zan suma. Zan ciwo, to ciwon ya kama ni a nan bishiyar nan da daddare haka har gari ya waye dai, sai mutumin har ya zo ya yo sammako, ya zo ya ganni a nan tsakiyar makabarta haka dai, kusan makabarta gaba baya bishiyar haka tana gaban makabartar an sa.
A nan ɗin ke?
Eh, to a nan ya zo ya tadda ni a kwance ina ta murƙusun ciwo, shine fa ya je ya ganni, ya je ya kirawo, aka zo aka tafi da ni.
Dan ya saba kwana a nan ɗin ko kuma ranar ne kika?
A ina kwana dai haka a bayan garin, cikin garin da na daina kwanan gidajen da aka gano an gidan tsohuwa ma, kin ga an je an mun tijara an taho da ni, kin ga ko na je can za a iya zuwa nema na, sai na koma wajen gari da kwana haka, bayan gari haka na je na kwanta.
Ba kowa a daji.
Eh, ba kowa.
Ke kaɗai?
Eh.
Kuma kina bacci?
Ina bacci.
Allah.
Allah, amma dai ina daɗewa ban yi baccin ba, kuma ba na jin komai ni ka san ina gida a lokacin zuciyata ta bushe, ba na jin tsoron komai.
Taɗe.
Duk tsoro na a gida ma in abuna ya motsa sai na je ban ɗaki da fitila, amma a lokacin nan zuciyata ta bushe, ba na jin tsoron komai, ba na jin komai zai same ni. Ko tafiyar daren da na yi, sai da na je ina tafe ina tafe wannan na kwan ina tafiyan nan na je can garin kakanuna, shi ma na je ni can ma waje kusa da garin, sai wani abu ya bani tsoro. Na je kusa da wata kuciya tana zaune, sai ta tashi, to shine ma sai na ji gabana ya faɗi. Can ma to lokacin farin wata ne, ina tafe can da ke dama na ce miki cikin gona nake yi, bana bin titi. Na miƙe a dare ma bana bi.
A daren ma?
Ai to wai ana tunanin ko za a taso a biyo ni, tunda gidanmu yayi na duk suna da abin hawa, ko za a biyo ni abin hawa. Sai na gano irin tumfafiyan nan a tsaye, na da to mutum ne. To nan ma a nan na ɗan ji faɗuwar gaba, amma tun daga nan ni dai ban ce na taɓa jin tsoro a wannan.
Har ke gama kwanan bishiyar ki da makabarta.
Shikenan, to an dawo kan shirin, an dawo labarin.
Muna kan shirin daman, sai dai a dawo wancan
An dawo wancan labarin, shi ma na an yi mantuwa.
Masa.
A lokacin ai da na je gidan shi ma, ai a yanda dai aka tsinci zancen, ita matar shi ta biyun kenan. Wacce ashe take ma abubuwan, an ce mata wai na ce wai da ƙudurinta zan shiga gida.
Haka aka gaya mata?
Eh, an ce wai dan ita wai zan je gida. Ni ko ciki na ma kokoro, saboda ban santa ba a lokacin, ko za ta wuce na wuce, ban santa ba ni ba. Kin ga ba Ba daɗewa ne a gurin baba ta.
Irin dai masu kai cututtuka kenan. Ko kuma dai kin faɗa ɗin. Kin yi haka?
A'a wallahi, to ni a lokacin ma ni na san kishi, ai ni abin ma da yasa na ce zan yi aure na aure mai mata, saboda ni ba na son in ga miji ko da yaushe. Shine yasa na ce zan wannan, bare kuma in ce zan je da ƙudurinta. Sai aka faɗi mata, to shine ashe ita kuma bari ta tashi tsaye a dai yanda dai aka ce da sai daga baya ma nake jin labarin, na ce oho. To ko da muna hira a lokacin shi ma waiwaye na yau. In ana hira haka na ɗan sa baki a lokacin dai.
Kafin matan kafin na zo haihuwa ma. In na ɗan sa baki haka in yayi irin ba irin dai haka an yi magana, to washe gari za a maimaita, sai ya ce ai bai faɗa ba, sai in ce an faɗa mana, sai na buɗe baki a lokacin da ce an faɗa mana, sai ya ce to za ki yi min rashin kunya. Sai ya kama min wannan. To shine ma har matar ta babbar ta gane, ta ce to in muna hira ki daina sa baki tunda baya so. Shi baya son a faɗi gaskiya. Shi kuma yana da musu. Shi kuma to baya son a faɗi gaskiya. Ni kuma in dai na ji ina gurin ko da ba zan yi magana ba dai. In an zo maimaitawa irin ana raba musu na zan ce an ce kaza mana ka ce kaza, to shine a nan yake jin haushi na ta cikin daina yin magana. To aka dawo nan kafin ma ta bar garin nan ma girki in dai ni ce da girki da safe zan ɗora da wuri, ina sallah bani komawa wannan, zan tashi na yi shara, na fara shara, na yi wanke wanke, na zo kan girki. Da daddare ma in da ke bibbi muke yin girkin. Shikenan in ni ce da girki bana ƙin yin girki da wuri. Da wuri zan ɗora dan ana la'asar wani zubin ma sai dai in zancen tuƙa tuwo. Dan wani zubin ana azahar zan balla tuwo ai ta ce to uwar tuwo yau ba sauƙi da akwai cin tuwon rana. Amma ran nan ya so ya ci min mutunci ya ƙi kawo abin wuta, ni ce da girki. Ga lokacin nan ma damuna ce, sai fa haka akwai danga haka can bayan ɗakunan mu na wani mutumin maƙocin mu, shi na samu to dake gida ɗaya ne kuma yana da kirki, na je na samu na kakkarya na dai na samu su robobi ne na haɗa na yi tuwon nan. Da safe bai kawo abin ɗumame ba, za a yi ɗumame a yi sabo nan ma da bai da yawa, sai ya kawo. Sai na ce da babban matar ta kin ji kin ji, sai ta ce to rabu da shi in dai cikin ki ne bara a sassayo. Aka sassayo kunu, yadda ta sayo kunu ta sayo ta bani, ni ma na sayo aka sha. To shine ita kuma haushinta ita wannan, ita in dai za ta ga an bani abu to ita kuma haushi zai kama ta. To shine fa sai da ya dawo daga yawansa daga gari, sai yaran suka bi shi, baba yunwa muke ji, ya baba yunwa muke ji. Sai ce ya yunwa kuke ji, ba ku karya ba ne? Sai ya ce i ba mu karya ba. Sai ku ya shigo, ina mai yin girkin, waye mai girkin? Sai ita buɗar bakin wata, ai wance ce mai girkin. Sai ya ce shine to dan baki da 'ya'ya dan bakin ciki zaki yi musu girki? Ni dai to dama ni in yana ma abin sa wani zubin bana tanka, dan ban ma iya yin magana ba saboda ni girma nake bashi ma haushin sa ma nake ji da bana son shi. Shikenan kafin na yi magana ita uwan mijin tana can wannan tana jin abin da ake, sai kwata taso. Kakka ƙara cewa yarinyar nan tana maka baƙin ciki akan 'ya'ya, saboda in ita uwar 'ya'yan ce mai girkin, 'ya'yan wani zubin in na dare ne har su yi bacci, wani ma sai dai a wanke mar fuska Ya ci.
Da tashe su ya ci.
In kuma ma masu nauyin bacci ne ma sai dai sa haɗu da shi da safe. Ita ko in ita ce kowa sai ya ci a gidan nan kafin magariba ta gama, don haka baka cewa ta ne maka baƙin ciki akan 'ya'ya. Shikenan fa to ta ji an tsare min, sai ita ma uwar gidan ta saka baki. To da baka kawo mata abin wuta ba, kafafuwan ta ta sa ta yi maka girkin dan tana so ta faranta maka rai, kar ta yi maka baƙin ciki akan 'ya'ya tunda ita ba ta da 'ya'ya. To shine fa ita ta ji haushi, ta ji ɗaki ta kama kuka. Ita uwar 'ya'yan tunda ta ji abinta an mar faɗa, shi ya zo da faɗan da zai mun bai mun ba, an haushi da faɗa. To shikenan an dawo kan wancan labarin. An dawo. Shikenan da ta kawo mana kayan abinci nan ta ce ki ka dafawa. In ya kawo ya bayar, in ya aiko ki ajiye, in bai aiko ba ki wannan. To a idanta aka baya. Shikenan sai ta hau waya ta je ta faɗi ma. Da ta faɗi mana eh sai shi kira yarinya ya kama mata faɗa, sai ta ce ai ba ita ta bayar ba, ai wance ce ta baya. Eh wancan ai ita ba Allah Masar bace da za ta sani. Ai faɗa mata aka inda ba faɗi mata ba ai ba ta sanin abin da ake ciki tunda tana can. Ko ita ina wancan wai ta bani wayar ko na faɗa mata ce ba ita ta faɗa mata ba, ni ce nan na zo ni gidan aka ce min ita wancan ita ce nan ta ce mini kwanan su 14 ba girki, wunin su 15. Shine na kira nake faɗi mata, amma ba dan wani abu na faɗi mata ba. Shikenan fa. Sai nan ma ta kama kuka, ta kama baƙin ciki. Shine fa to ni dai ana asalin dai ban wannan ba, ban gani ba. Akwai wani zani na aka yanka, ban san ta yanka ba.
Ke aka yi kasa ita ta yanka?
Ai sai daga baya bayan ma aure na ya mutu, ita wacce ɗin ta dawo daga tafiyar, to ashe ta yanki nata. Can yarinyar ta ta gani, ita kuma da ta gani shine sai take faɗi min. To ni ma a sabuwar atamfa ta ni ana tunanin ana aukan ni ban ma taɓa kula ba, na san dai zani na ƙalau aka mun, sabuwa ce, amma na yi shanya na ɗauko ta yanke, to ban kai komai ba tunda ni ban ma san ana yi ko a yanki zani a ce za a yi sihiri da shi ba, ban taɓa kawa ba. Sai da aka yi na wacce ɗin yarinyar ta gani ta faɗi mata, shikenan take faɗa mana, ce ai ƙwarai ni ma har yanzu ma atamfar tana nan. Na ce kin ga atamfa ta kala kaza ɗin nan, ita ma haka nan ni ma na ganta, amma kuma lafiya lau aka ɗin kuma, amma ni ban kawo ba. Da na zo wannan na ce miki na samu ciki na biyu. To kin ga bani da uwa, ba na ce bani da ita wannan.
Tunda ba ta nan.
Eh to na yi mantuwa ma.
To.
A lokacin babanmu bai da lafiya kafin ya rasu kenan.
Sai tun ma ita wacce ɗin ba ta yi tafiya ba, sai ya kama da ciwo haka, da ciwon ciki. Ya je masallaci, shine ladan ya yi sallah, sai kawai ciwon ciki ya kama shi. Aka ɗauke shi ma sumamme da ana ta kuka ma ya mutu. To ban ma sani ba sai da kwana 2 da yin abin, sai ita babbar matarsa, to yar uwarta yaya ce gare ta, sai ta zo irin unguwar sassafe na sai ta min, wancan ya mai jiki kuwa? Sai na ce mata waye bai da lafiya? Sai ta ce wane mana, ta faɗi babanmu. Sai na ce bai da lafiya? Ta ce la ilaha illallah, baki sani ba. Ta yi dai salati. Na ce mata ina na je? Ta ce aiko da na je garin ran da abin ya faru aka ce da hannu sai dai mu je gaisuwa a masallaci, aka ɗauko shi ciki yana ciwo. To dai muka je mu aka yi masa, sannan kuma za a tafi ma asibiti, har ma an je asibitin ma yana an dawo. Na ruɗe, na rasa ya zan yi. Na shiga shiri, na tambaye shi, sannan ma Allah ya sa yana gari. Na ce mai zan je, kaji kaji babanmu bai da lafiya. Yana ma zaune ma a lokacin, tunda da sassafe ne. Bai ce min kowa, ya ce min Allah ya sawai, Allah ya yi masa, amma shi bakinsa ta sama da ƙarfe ce min ta tafi sauƙi ba.
Aka yi miki jaje.
Na ce min zan je, na je na dawo. Duk yan gidan nan ba wanda bai je ya dubo babanmu ba, ya je ya daɗa ba, tunda doguwar jinya ce sai da ya rasu. Wannan bai je ya dubo shi ba.
Shi ɗin bai
Bai je ba. Ai dama ɗaurin aure ma ba na ci miki abokinsa ne ba.
Baya.
To a gidanmu har wa yau ba wanda ya san mijina na biyu, inda bai taɓa zuwa ba. Bai taɓa zuwa garinmu ba. Shikenan kowa ya je ya dubo shi. A'a, in na je dubo baban namu sai matan shi a ce mijin ki kwa ya zo? Sai in ce bai zo ba. San ki ne dai ya fi nashi mijin nan, in ba dan haka ba yanda kike ba za ki zauna gidan wannan ba inda ba ki san shi. Na ce masa ba na san shi, kawai ni kaddara ce. Saboda a lokacin da na ki zama, ita ma baban mu sai ta ce mini yayar baban mu kai da ta zo ta aka kai ni gurin mai magani, annabi ma an kai ni gurin mai magani, haka ce lafiya da kalau. Ta min dai ta yi min faɗa, sai ta ce mini kin ga dai aure ibada ce, kin ga kowa da haka ya girma da irin dai ta yi min dai nasiha dai ta inda ta shiga ba ta inda take fita ba, ta faɗa min. Shikenan na ce to shikenan, in dai ibada ce ni dai ba na son shi, amma dai zan zauna na yi. Shikenan sai a lokacin ta faɗi min haka, sai na ce to shikenan, dai ibada ce ni zan zauna na yi, amma dai ba na son. Ta ce to shikenan, Allah ya miki albarka. Nan ta yi min ma ta shishi min albarka. Sai da na zo na samu cikin nan na biyu, to ba ni da uwa, ba ni da mai gane mini, dan maman mu ita tunda ita dai gaskiya ni dai ba ya fara bace, ni dan ta biyar ce ma a gurin baban mu, amma dai haka dai to ita dai ba ta Eh, ba ta abin
Baya baya. Tunda kusan ai ina ga sabo ne tunda ba tare kuka zauna Eh, abin bai shiga ba.
Eh, ba tare muka zauna ba. Dan sai da wannan ma cakwakiyar auren na koma gurin ta. Shikenan to a lokacin ma kafin matar shi ta tafi, kullum zan tashi na yi addu'a. Da daddare ina tashi ƙarfe 2, tun ma ban da waya har na zo na yi waya na sa ala. Zan tashi ƙarfe 2 na yi sallah, in ce in dai zaman gidan nan alkhairi ne Allah ka canza min, in kuma ba alkhairi ba ne ba Allah ka zaɓa min na bar gidan nan cikin ruwan sanyi ba sai da wani tashin hankali ba. Har take cewa ma to ni ma in dai kin tashi ƙarfe 2 nan kullum sai kin tashi, ni ma ki ga tashi na. Na ce mata to shikenan. Nake tashin da kwan na tashi, in ma ba ta so ma in na tashe ta ta ce ke yau ba zan yi ba, sai gobe kya tashi. Shikenan na zan samu ciki na biyu, na ma je awo, shi ma ban da lafiya. Na faɗa mai ban da lafiya, ya ce min Allah ya sawaƙe. A'a, zazzaɓi kullum, jikina kamar ana tsara min. Na je na wannan sai aka ce ma ai ciki ne da ni. Da na je to sai wata ta tafi, muka tafi da wata maƙociyar mu. Sai ta ce, aka ce min wata ce shekara na nawa? Na ce shekara na 17 a lokacin. Sai ta ce ban yi 17 ba, na ce 16. Kenan aka sa min shekara 16. Muka dawo gida. Nan ma na zo na kama rashin lafiya, ya ƙi kula da ni, sai gida na tafi. Na koma can gurin babanmu. A can dai har na samu dai cikin dai ya ƙwari na dawo. Shine fa nan ma da aka zo haihuwa, to da na gane wancan na sha wahala kuma ya ƙi kai ni asibiti, sai na yi mar ƙarya a lokacin ba na ce an ce in je su kai ni, ina jin ciwon ciki a lokacin. Ce an je in je su kai ni, na je ni kuma asibitin malamin ma wannan satin ko awu bata yi ba, ce min tai ba za ta min ba, ita likita ta ce ba ta min awu tunda dai An ce min in je in yi scanning, na ƙi zuwa.
Sai an yi scanning.
Na yi mar ƙarya dai, sai ya ce to in je gun yarinyar shi in karɓi kuɗi. Karɓi 1000 ce ma a lokacin. Sai na ce mata, na je na faɗa mata, sai ta ce 1000 me za ta miki, ki yi kuɗin mashin ki je ki biya kuɗin su kayan. Na ce to haka ya ce min. Sai ta kira sai ta faɗi mata, ce haba baba, kaji kaji kuɗin su kai ma fa 1000 ne, kuma a lokacin 500 ne. Eh, 500 ne. Sai ta ce ga kuɗin mashin, ta yi na can ta yi na can, tunda in mun tafi sai mun gutsura, sai mun je nan mun hau nan, sannan mu miƙe mu je mu hau na inda za mu je garin asibitin, tunda ba a gari ba ne. Ta ce to shikenan. To ina jin ciwo. To a lokacin ma an zan je awo, an ta zama kin ga Ba a cikin garin mu muke awo ba, an rena cikin asibitin cikin garin da muke nake aure.
Ba a zuwa.
Eh, ba a yi. Suna da asibiti amma dai ba a zuwa nan, sai dai mu je na ɗayan garin namu, na gaban garin namu. In zan tafi a ƙafa nake tafiya. Ƙafan nan da cikin nan ya tsufa sai dai in samu ɗan kwali na na ɗauro ciki na.
To.
Wani zubin ma ko karyawa ban ba ga yunwa. To da ke garin kakanuna ne, in na shiga sai na fara shiga gidan kakanuna sai na je Eh, na je samu na ci abinci sai na tafi.
Ki ɗan cicci.
Na tafi asibitin a ƙafa na dawo haka nan. In zan dawo wani zubin na biyo in na yi rana da ci na rana sai na ɗauko ƙafata na taho. Ina tafa ina hutawa. Na ɗaure ciki na da ɗan kwali na. Shikenan na zo haihuwan nan.
An da labarin?
Eh, an da labarin.
To.
Sai
Na girki na can.
Sai na aka ce mini ai sai na tafi asibitin nan, dama ina jin ciwon. Rana irin wannan na tafi. Sai ina jin ciwo kai kaɗan kaɗan, dama na kwana ba bacci, sannan an sako min wani bala'in zafi na kasa kwanciya ɗaki. Sai dai a waje. Na je na ɗauki wannan yaran da nake da su suke guri na, na tafi can ɗaya lungun. Ita matar dama ba ta kwanciyar waje, ita matar shi tsoro take ji. To ni ma ina jin tsoro, ita kuma wacce ba ta da tsoro. Na kinkima yaran nan na je na kai wannan, na je na mana shimfiɗa. Suka ce mana to ai yau ba zafi kika dawo na. Na ce eh, ni dai zafi nake ji. Muka kwanta da matan nan ina ta safarar ban ɗaki. Ina jin ciwo. Na tafi ana shi wannan to saboda ina gudun wancan yadda na sha wahala ya ce ba a tafiya asibiti. Na lallaɓa na tafi haka nan ina zuwa kwa da Allah ya taimake ni ban daɗe da zuwa ba. Kafin ma na je gurin su kainin ɗin ba a yi min ba haka ga ina wannan sai suka tura ni ɗakin haihuwa, suka ce wannan ai haihuwa ce ma ba ma sai an mata ba. Likitan ya faɗa. Sai na tafi ɗakin haihuwa, na je na kwa dandanan ba da daɗewa ba da waya a hannuna a lokacin na sai waya. Ita wacce ce ma ta sai min waya. Sai na kirawo yarinya tashi nake cewa an ce haihuwa ce in tafi ɗakin haihuwa. Sai ta ce to ki zaman ki alhamdulillah. Na shiga ɗakin haihuwan nan na ga mutane, haihuwan nan ta ban tsoro, na fito na ce mata, na kira waya na ce ai tahowa zan. Ta ce ba haihuwa ba ce, na ce haihuwa ce amma ni na ji tsoro ba ki ga yadda suke yi ba asibiti.
A wurin.
Na fito ta ce ki koma, na ta gagara ma a gida asibitin ake zuwa. Bare kuma ke kina asibitin ki ce za ki taho.
Shi ne kuma ki ƙara dawowa.
Na ce mata ki ga yadda suke yi ba, na tsorata jikina yana ta rawa. Na koma da kyar. Allah ya taimake ba da daɗewa ba.
Kika haihu.
Na haihu. Sai na kira waya na ce mata ai har na haihu ma, ta ce to Allah, ta ce to ai kin gani da kin taho kuma kin haihu a hanya fa. Na ce mata wallahi ai na ji tsoro ne. Shikenan aka je aka faɗe babanmu. Babanmu ta haɗo kaya ta taho gurin nan asibitin. Ta zo aka yi komai da komai a ran nan ma ina lafiya aka sallame ni. To a na baya ma na yi mantuwa a haihuwa ta da farko an ta asama kin ga ni ne girki ban ci na safa ba, ban ci na rana ba. Dare yayi ina daman ciwo ma ban ma ci abinci ba. Da na haihu ɗin nan da safe ba abin da aka dafa. Tashi da saura ba kuma ba wannan. Ita kuma a lokacin ita ma wannan mai bani din ita ma Allah bai sa ta bani ba. Aka ɗumama min sauran tuwon da ya rage. Na ci na kasa ci, baki na ba daɗi. An yi wanka jiri ko ya ɗebe ni. Allah ya sa dai ban dai kai ƙasa ba. Aka tare ni da ke da mutane ɗakin. Kenan an dawo kan labarin. Sai da muka dawo Eh, muka dawo gida, shi ma yanda yayi wancan yaron to kin ga bata nan mai bashi din.
Bayan kin haihu.
Shi ko ita ma wannan na haife ta yau washe gari Allah ya dawo da shi. Kin san ya leƙa ya ce min, ya leƙa ya ce min sannu, bai ce min sannu ba. Shi ma a ran nan lokacin ma na fito. Na fito zan je ban ɗaki na gaishe shi. Na ce masa sannu da dawowa, ya ce min yauwa sannu. Na ce ma ina wuni, muka gaisa na wuce, bai ce in ba da ƴan nan ya gani ba. Har aka yi suna shi ma ba abin da ya tashi ɗan abin da na samu ni ma ba wayo na samu ya zo ya lallaɓa ni a lokacin.
Karɓe?
Eh, a lokacin bai da kuɗi. Ya lallaɓa ni na samu dawa ta su masara su kuɗi. Ya tattara ya karɓe ya ce zai bani idan na jikina ya ƙarfi zan yi sana'a zai bani. Na ce mai to shikenan, bai bani ba har wata wajen na ma yi fa 40 bai bani ba, wajen wata dai ma 4 har tun da gab da azumi na haihu. Sai har bayan sallah bai bani ba. Na faɗa maman shi, wannan matar baban shi ɗin, ƙanin baban shi kai, tunda baban su dama ya rasu. Maman shi kuma tana wani gidan tana aure. Sai na faɗi mata sai ta yi mar magana, nan ma bai bani ba. Shikenan ran nan dai na haɗa kayana na ce bari in tafi gida tunda in na je gida ya bani gaban iyayena. Na je sai na tafi, ban tafi gurin baban ba. In na je gurin baban mu faɗa za ta min saboda dama tana cewa sona ne ya fi nashi. Nake zaune gidan shi, ni kuma har ga Allah ba san shi nake ba, kawai dai ina dai zaune.
To shikenan ya daina shiga sabgata, ni ma dai ina shan kallon shi, ba ruwa na, baya kula ni, bana kula shi, sai da muka wajen wata 17 hana tun ina da ciki wata 3 har yarinya ta, iyaye da yan uwa ba wanda ya sani. Yaye sa dai kadai ta sani tunda fatalata ta faɗa mata. Shikenan sai aka zo yi wa yaransa kaciya, da na guri na da wancan 'ya'yanta guda biyu. Sai ya faɗa mata, ni kuma ba a sanar da ni ba, ban ma sani ba sai da na ga washe gari ana kikkin tsasa an musu wanka. A'a, ƴaƴan da ba a musu wanka sai na ga ana musu wanka. Ya sayo nama an dafa musu abinci ana ba su, sai ita kuma ɗaya fasala take cewa kai uwar taka ba za ta yi maka wanka ba, gashi za a yi maka kaciya. Sai na ce wa za a yi kaciya? Sai ta ce ga sanan. Na ce ban ma sani ba, sai yayan ma Allah ya kawo ta ana zancen. Na ce wallahi bai faɗa min ba. Ta ce to wallahi za a yi masa kaciya. Shikenan na kama shi da na ce ba zan mar ba, a yi mar kawai haka. Ta ce a'a ba dai ku ƴaƴan kwalliya kuma a yi maka wanka yau kuma za a yi mar kaciya. Na ce eh to shikenan. Na kama shi ne mar wanka, sai ashe shi ya rubuta ma ya ce kai yaron yayansa ya sake ni a lokacin ran nan zai bar garin.
To.
Sai ya rubuta, yaron da ya rubuta tun safe bai bani takardar ba, yana son ya bani, yana ta zazzaga, ya je ba aboki zama ta ce a'a ita ba za ta bani ba, ya dai bani. Ya kira shi a waya ya ce ka bata, ya ce shi wallahi nauyi na yake ji ba zai bani ba. Ya zazzage shi waya, sai ya je zaga ya ba wannan fasalar ta matar dai kanin nasa. Ta ce ya ce ta bani, ta ce ba za ta bani ba a lokacin.
Da kun saki a ba da da hannu.
To a lokacin ma yayana ana bikin saukarsa, ina ta shiryawa, na kai ma yaron da aka yi mara kaciya, na kai shi can ɗakin kakan shi, matar kakan nashi, na kai ta can. To sai ya kama takarda yaron nan da ya ga dai na shirya zan tafi ɗin, shikenan shine ƙarshen auren mu.
To yanzu a ƙarshe wane a gurguje wane darasi kika ɗauka a wannan rayuwa auren?
Gaskiya na ɗau darasi da dama, kawai dai ina ba 'yan uwana mata shawarar in ka samu wanda yake son ka, kai ma ka so shi.
Yanzu wancan inda zai dawo zaki na farkon nan zaki dawo?
Eh to shi ba dama, maman mu ta hana, kuma yaya ta ce a hannunsa.
Yayi shi uwa ɗaya ba ɗaya?
A'a, kakanninmu ne suke ciki ɗaya, tunda da na ƙi zama sai aka bashi ƙanwata, ƙanwata ta ce tunda ba mutuwa na yi ba, ba za ta je ɗaki na ta zauna ba, sai dai ya je nema wani gun, sai aka bashi wacce. To ita ma wacce ɗin daman ma ita ƙanwata ce ma sayin ɗina, tunda ƙanwata ma ta girman da kwana 40 shi.
Amma dai kina son sa?
Eh ina son shi har shi ma yana so na.
gobe. Wani ya zo Wannan? To masu sauraro lokaci ya ci mana, mun dan fara shiga cikin wani lokaci, a tare mu a shiri na gaba.